Ce ke wanzar da farin ciki a rayuwar al'umma, kuma soyayya ce silar samuwar bil'adama a doron ƙasa. Sannan albarkacin soyayya ake samun yafiya. Haka zalika soyayya ke sa a zauna da mutum ko da yana da wata tawaya ta halitta ko kuma ta arziki.
To ba na son ka. Ka je ka samu daidai da zuciyarka, amma ni ba na son ka.
Ni ke nake so ba wata ba, muke zan aura.
Ba na buƙatar ka.
Amma ganin bai cancanta a ce ya wahalar da kansa akan abin da bai da wani fa'ida ba.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ki zo zan haɗa zumunci ki ce ba haka ba, wallahi ba a haife ki ba.
Aminu! Aminu! Aminu, ka tausaya min, ruhi na ya rayu da naka.
Yanzu kuma bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
Ki yi haƙuri.
Umma, ba a siyan soyayya da kuɗi. Sannan rayuwa da wani Aminu tamkar zaman kurkuku ne a gare ni.
Haka Allah ya Kausar, ba rabonki ba ne.
Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kullu nafsin za'iqatul mauti, duka mai rai zai zama mamaci.
Fa gaskiya fa ba labari fa. Yin satin nan gaba ɗaya sai a hankali, ba ma buga harka. Gaskiya ya kamata satin nan fa ya kamata mu buga harka fa, mu buga kuɗi kwanan nan. Kai shagon mama ya nufi kai shiru ne.
No, ba wai na shiru bane, ina wani tunani ne saboda ka san kwakwalwar nan dole sai ta yi tunani kafin a yi. Ka san aikin mun nan ba yin shi haka kawai. Kana ji na?
Na jin ka, oga.
Kai, a satin nan ba ma satin nan ba, yau ɗin nan. Duk ya dirinzi sai na nemi mana mafita. Ba ma wani abu bane ba. Wanda maciji ya haɗiya a yau sai ya amayar da shi.
Kai oga, kana wata magana, ga birthday Jennifer ya kawo kai, dole a sai da rai a nemo suna.
That's good. Wannan abun naka yake.
Dole a mata mai rai don tana mana ƙoƙari.
A yadda ta
Kuma dai ya.
Shi ne magana namiji. Ya kamata mu buga kuɗi duk yanda za a yi.
Matsalar mu a yau, matsalar mu a yau, matsalar mu a yau.
Allah sarki, da ba haka ƙasar mu take ba. Ƙasar mu tana nan cikin kwanciyar hankali, muna nan da nishaɗi, amma yanzu ƙasar mu ta dawo abin tsoro.
Ya kamata mu duba, ya kamata mu duba, Najeriya ƙasa ta.
Shadow. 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 Tashi mana kaji.
Abokina, ya aka kata da ni cikin wannan dare? Lafiya kuwa?
Lafiya kalau, kana jina?
Eh.
Wato na zo mana da
Bari na samu muguwar yar aiki.
Ba sai ka sa hula ba, ai ba fita zami ba.
Ok, na yi tunanin fita ne, ka san ni koyaushe ready nake.
Kana jina? Ba abin kunya ba ne yanzu tsakani da Allah 'yan matan da suke shigowa ɗakinmu yanzu su shigo su ga babu komai, ina tibunanmu, Babu wani abu da za a ce wai yau wani gayu yana cikin ɗakin mu, ka gane? To na zo mana da wani dabara ne.
Allah mutumina.
Wallahi. Dabara ne muka fito da wanda za kowa zai samu, za ka samu, in samu. In ka duba waɗannan ƙananan ƙananan sace-sacen da muke yi, wallahi tallahi babu abin da zai tsina Kana ji ko?
To me muke samu?
So yanzu akwai wata yarinya a gidan Alhaji Tahir. Wallahi tallahi akwai gazuzu a hannunta.
Karka ce mun daloli.
Kana ji na? Yarinyar Ubangiji Allah ya hore musu arziki. To in ka duba irin waɗannan ƙananan sace-sacen nan, in ka duba yanzu daga wata 6 zuwa yanzu abokananmu mutum nawa muka rasa?
Ba mun rasa mutum shida ko sama da haka ma.
Kana ji na? Za mu dinga shiga musu a sigar soyayya. Kana ji na? Har cikin gida, har gaban iyayensu. Ka gane ai? Mu dinga shiga ta alfarma. Ka gane ai? Idan muka ja zaren sai mu waske.
Mu wuf kawai.
Abin da nake so da kai, kai ma ka tsaya ka yi tunanin me za ka ɗaura a kan naka.
Wuƙa da nama na hannunka, ni abin da ka ce a yi shi za a yi. Musamman ma akwai ire-irensu da yawa, idan ka ce ma za mu dinga bin su a lalayi muna tatsan su, wannan ba matsala ba ne. Su suka fi komai yawa a ƙasan nan. Idan ka lura, masu kuɗin suke da kuɗi, amma 'ya'yansu suke jin daɗi, sun manta da talakawa. Idan mutum ya tara kuɗi, gidansa yake kai, amma baya tana talakawa, kuma 'ya'yanta suke moran kuɗi. Sai mu bi ta hanyar wa'annan 'ya'yansa mu dinga mu ma tatsan namu kason.
Kuma da shigar musu da soyayya.
Shine kawai. Wannan ita ce hanya mafita mafi sauƙi, kuma akwai ire-irensu da yawa abokina. Ni wallahi na daɗe da wannan a cikin zuciya na.
Boko Haram ga su nan zaune, 'yan bindiga ga su nan zaune, 'yan fyaɗe ga su nan zaune.
Dama dalilin da ya sa sai dan na ga cewa kasuwancin da kuke na karuwanci a kan layi baya tafiya. Shi yasa na kira ku domin zuwa kasuwanci na matakin ci gaba. Wannan kasuwancin ba wani kasuwanci ba ne illa duk wacce ta kawo min mutum ɗaya da na samu 20 million a kan shi, tana da percentage of 4 million naira.
Akwai faɗuwa ta zo daidai da zama, Alhaji. Akwai wani shahararren mai kuɗi yana ta bibiya na. Sunan shi Baba Bolori. Ya ce min gobe in Allah ya kai mu mu haɗu a ƙarfe 11 dare. Za mu haɗu a Zaria Hotel. In Allah ya kai mu.
Yawwa, kuna haɗuwa da shi, ki yi ƙoƙari ki mun flashing ko ki tura mun text ba tare da ya sani ba, don ba na buƙatar ya sani.
An gama.
Ni kuma ina da wani attajiri wanda aka ba shi pension, an sallame shi kwanan nan wajen miliyan 40. Dama yana ta bibiya na a baya. Mun yi da shi akan cewa za mu haɗu gobe ƙarfe 9 na dare. Muna haɗuwa zai ma flashing zan ko kuma in tura maka text.
Clean business, very good and interested, 'yan mata. Ina so kuna haɗuwa da shi a gurin, ki tura min text ko ki min flashing domin ba na buƙatar ya sani.
Ni kuma wallahi akwai wani ɗan minista ne yana ta bibiya na tun ba yau ba, kuma yana da dala, akwai kuɗi a hannu a ƙasa. Amma dai ya kira ni ya ce mini nan da bayan kwana 2 zai kira ni. Duk abin da ake ciki zan turo maka text, ba wani ma flashing, duk flashing ma duk ɓata lokaci ne, text kawai zan tura maka.
Yawwa, ki ja shi zuwa jejin ƙare kukanka. Ina kin san jejin ƙare kukanka. Idan kuka je gurin, ba na da buƙatar ya sani, ki min text message ko ki min flashing domin ba na da buƙatar ya sani. Idan ya sani ke ma aiki zai dawo kanki. Domin wannan business secret business ne.
Amina Zomana, answer me jo, chance me now. E be like you be my destiny now. This kind of love, you know they similar. Amina Mutuniya, Mola Ekan, gbọ́ tèmi náà. No, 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 mi ò rí káàkiri mọ́. Súnmọ́ mi.
Matsalar mu a yau, matsalar mu a yau, matsalar mu a yau.
Barkisu, Wato har yanzu wallahi idan na kwanta barci ina tunani, abin yana zuwa min kaman almara. Ina tunanin ke ce kika karɓi soyayya ta ko ba ke bace? Saboda gaskiya na yi sa'a, ina ganin duk mazan da suke duniya na fi su sa'a, saboda ba wai a'a dan mahaifinki yana da hannu da shuni ko dan wani abu ba. Kawai ni dai ina son ki ne dan Allah da manzansa, ba wai dan dukiyar mahaifinki ko wani abin nan ba. Yawwa, ni ma kaina ina da sana'ata wanda za ta riƙe ni, amma gaba insha Allahu za ki san yaya menene sana'ana. So kuma ina so ki sani, a menene damuwar ki, ki gaya min.
To, gaskiya a baya soyayya ta bani wahala. Kuma gaskiyan maganan zan iya gaya maka, ku samarin yanzu ba ku da tabbas. Ba tabbas ne, yanda ka san network, za ka iya ka kira a ce maka is not available, an jima ka kira a ce maka switched off. Gaskiya ku samarin yanzu ba ku da tabbas. Zan iya anshi soyayyanka, amma kar a je a dawo ka zo ka bar ni. Yanda soyayyanka ya samu gida, ya yi gida, ya yi rumfa, ya yi ƙarfi a zuciyana, a je a dawo fa a zo a samu damuwa, shine nake gudu. Amma insha Allahu yanda ka zo mini, gaskiya na amshe ka da zuciya ɗaɗɗaya. Zan iya gode maka domin gaskiya yanda na amshe ka, ka zo mini a fiska a irin waɗanda nake so. Ba damuwa, amma gaskiya ina roƙonka, zuciya na jaririyar zuciya ce, abu kaɗan yana iya samun ta, ana iya samun damuwa. Roƙon da nake maka, kar ka bar ma zuciya na wahala, kar ka bar ni a cikin wahala, kar ka fara na amshi soyayyan ka mu zo mu samu damuwa a baya.
Ba na tunanin hakan zai kasance tsakanina da ke, saboda kamar yadda kika ce zuciyar ki jaririyar zuciya ce.
Ba wanda ba su wuce kyara ba, su ma zaburar da su so yake. Na ji masoya ba su san kalmar rabewa, inda sabo sai kamata yo gamewa. So ba za ya ƙyale tsofi ba, kuma bai tsallake.
Ku maza kenan, kuna da daɗin baki.
Bilkisu, yaya kin yi baƙo kuma ba za ki shigar da shi cikin gida ba?
Abba, ya Ya haƙuri, Abba.
Tsaya a nan kuma. Ba daga yau, na gaya miki, daga yau in kin yi baƙo ki ringa shiga da shi cikin gida.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Kin ji ko?
Na ji, Daddy.
Shiga da shi cikin gida.
I'm sorry, Daddy. Thank you.
Ko zaki saka shi ƙaura yake. So na iya raba abota, in ya har zuka ka kai wauta, shin ya zuciyar masoya take?
Matsalar mu a yau, matsalar mu a yau, matsalar mu a yau.
Wanda ya fita yanzu nan da me ya fi ni? Wannan dogo lamaroson na dama kike ta wani kankan ba a cikin gida, kina wani bubbuduwa akan wannan. To bari in gaya miki, ki rufa kanki asiri. Kin gani na ni komai na da farko sai na ce Allah kafin na fara komai. Wannan abun da kike gani ina aiki a gidanku, ki rena ni, kin maida aikin da kika ga ina yin nan da shi nake cin abinci, da shi na je hajji, har Malaysia na je ina ba da ruwa. Ruwan da kika rena bayi shine aiki na, idan ba da ruwa fulawa ta tashi. Na je Indonesia na yi aiki na dawo. Saboda haka Alhaji ya zo ya ɗauke ni aiki a gidanku. Yanzu abin da nake so da ke, ki rufa kanki asiri, ki zo a yi tuwo na maina.
Wa?
Sai Ubangiji Allah in ya sa muka yi muka dace tsakanina da ke, Alhaji ya fahimta, sai a ɗan duba mun ko wani kamfani ne daga gefe a haɗa ni da ke. Kin gani ma sai ya ringa baki kulawa ta gari. Kamar yadda nake ba wa fulawowin nan ruwa da kike gani, ko duk bayan wuni ɗaya sai na ba su ruwa sau biyar. Ki ga yadda suke bunƙasa suna zama manya-manya.
To zan fi kula da ke akan fulawar nan, bari in gaya miki.
Wa kenan? Ni? Wallahi ni ba ajinka bace. Daga farko na ga take-takenka a cikin gidan nan yana so ya fi ƙarfinka. Ka san ko ni wace a cikin gidan nan? Kana raina min wayo yana da yawa. Ni da kai kana magana aure tsakanin da kai. Wallahi sai dai ka je kawai ka koma Agadas inda ka saba zama, ka je ka ɗauka aure. Ni ba ajinka bace. Ka kalle ni mai kyau. Kuma daga yanzu ba wasa ba dariya tsakanina da kai. This is the first time and the last time. Na yi warning naka.
Ba burin ki gayu ba.
Matsalar mu a yau, matsalar mu.
Kai.
Fata kamar murife, warin jikinka kamar bolabe, yunwa yasa ake bribing ka da pay. Wa ya isa da kanshi nan ya zo ya ja da ni? Ka yi kadan ka bi ni ko da magani, ka je ka burme cikin ramin kabari. Wai gali ke jagula musu lamari, sun mi su ishe mu kullum da sababi. Wanga mai surutun ga kuma rapper ne. Iba tunane ka she sama ta da ni, cikin su babu wanda ya isa da kanka ta duba yadda nake wasa da style na. Wai me na maka kake backstabbing na? Saura da bakin ciki kana zagi na, ban so ka tag na, hey, kaka chat na. Bar mini life na, ina party na, nigga forget na, ban da buƙata gare ka ka swap na. Don kai ma kana tare mini lucky na, na bulo ko.
Yanzu ba baby, ka gane ba? Kar ka iso da ni junction ɗin anguwanmu saboda ka san akwai 'yan sa ido da yawa ai. Kuma ni ban son su sa mana ido da yawa.
Ok, to ba wani abu.
Ya kamata sai ka yi dropping ɗina nan ko?
Ok, to ba damuwa, bari yanzu in tsaya a junction ɗin nan idan muka je zuwa gaba.
Ka da slap na ko kana doubt na, try ka attack na. Fame kake so na bar maka fans na. Duba bindiga na so ya crack na, rap na ya cika.
So baby, yanzu mene damuwa?
To baby dai kai ma ka sani dai kamar yadda muka yi magana da kai a baya can, maganan kuɗin aikin da za a wa babana ɗin nan.
Baby, wannan ba wani damuwa, wannan ba komai ba ne, so kar ki damu. Yanzu akwai account number ai?
Eh, akwai.
To zan iya miki transfer, idan na miki transfer, idan ya so zuwa yamma zan zo in ɗauke ki, in mun bi ta wajen su sai mu koma wancan hotel, tunda na ga kaman kina ra'ayin wajen.
Gaskiya kaman ka gane.
To ba wani abu, kar ki damu, wancan mai sauƙi. Ba damuwa. Wane banki ne ke?
First Bank.
Alright. Call the account number.
31 200 59 879.
Alright. Ba wani abu, ya wuce ba. Baby, to, kar ki manta, kamar yadda na gaya miki, zuwa anjima sai ki kira ni a waya. So that in muka gama wani issues ɗaya biyu haka sai mu tafi hotel ɗin mu huta ma rayuwar mu.
Ba damuwa.
Alright.
Matsalar mu a yau, matsalar mu a yau, matsalar mu a yau. Matsalar mu a yau, matsalar mu a yau, matsalar mu a yau.
Allah sarki, da ba haka ƙasarmu take ba. Ƙasarmu tana nan cikin
Ya lafiya? Mashin kike nema ne ko ya?
Ba damuwanka ba ne wannan kuma.
A ke, daga ganin wuƙa fa kin san za ta sha jini fa.
Ke 'yan mata. To wallah kar ki ɓata mana rai. Kuma kin san daga kallon wa gaba kin san zai daure. Kuma kar ki ɓata mana lokaci.
Ke, ni ne Katimu Zalimu. Ba mu kawai, kar ki ɓata mana lokaci don kar ki wahalar da shari'a.
Abun da yake hannu ne kawai damuwa.
Kawai ki kawo.
Wannan ai abu mai sauƙi ne saboda lafiyan jiki na fiye min komai, gashin.
Kawo su. Wannan su ne iya.
Su ne iyakacin su. Amma ku tsaya, dakata malam. Hana ba ku na mashin saboda na ga kamar kuna buƙata. Ko? Zai taimaka mu.
Kai. A'a, to ke 'yar gari ne. Kai.
Matsalar mu a yau, matsalar mu a yau, matsalar mu a yau.
Shigo mana. Babu komai, shigo na ce maka mu je, ba komai.
Kar fa a samu wani matsala.
Ba abun da zai faru. Wani lokaci idan suka tafi ma kwana 2 suke ba sa dawowa.
Kai baby, mu haɗu a inda muka saba haɗuwa.
Mu je na ce maka, shigo man, ka ga matsalan ka kuma kenan.
Kar a samu wani damuwa fa.
Ba wani abu, kai kam ba na gaya maka ba ne?
Bari in yi ta maza kawai.
Mu je, shigo.
Tunda ke kika ce ba ko.
Gidan ba sa nan ai.
Za mu duba rijista ne.
Sweetheart, ya kika tsargu haka ne? Lafiya dai ina? Mun yi mantuwa ne a gidan, kuma abin da yasa ban kira ki ba, ba kati a wayana. Sai na gaya wa Bule ya jiyo mu je mu ga abin da muka manta da shi.
To sweetheart, mu je, ba nan ake ba, mu je ka gani wani abu da za a ci.
Kawo kina dai lafiya, sweetheart?
Lafiya, mu je dai kai ka gani.
To.
Zama a gida.
Allah, sweetheart. Ni ma idan ina gida kamar kana, amma ba yadda aka iya, yanayin aiki, dole sai na fita, sweetheart. Mu je ciki mana.
Sweetheart.
Me kawo? Mu je ciki mana.
Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ranka ya daɗe, ita ne.
Waye wannan?
Ita ne ta ce min zo gidan nan ba kowa. Wallahi ranka ya daɗe, ita ne ta ce min zo gidan nan ba kowa.
Dama na gaya ma yarinyar nan za ta iya sa.
Wallahi na faɗi student ne. Wallahi mai gida ni student ne, ita ne ta ce zo in zo ba kowa.
Daga ina ka zo?
Wallahi mai gida ni student ne.
Kneel down.
Ni student ne daga.
Kai ba ɗan akuya ba ka zo barbara. Wallahi tallahi sai mun ma kaciya.
Matasa ba aiki.
Nan zuwa sati ɗaya zan iya babban asara. Kuma abin da suke nema akan wannan kayan su suke mun, sun ce gaskiya in ba naira miliyan 2,500,000 ba, gaskiya ba za su iya ba.
Ka lura masu kuɗin suke da kuɗi, amma 'ya'yansu suke jin daɗi.
Gaskiya sai na kai shawara da yarinyar nan. Gaskiya ya waƙa ce mana wannan abu, wannan harkan ba a zina.
To, kai ɗan gidan waye kuma?
Abada Allah ka ja jiki, tun ɗazu ka zo kana ta min ihu a nan. Maza kenan masu daɗin kalamai.
Tafiya ko nan da kilomita 1 ne, ba za ki ƙara yin ta ba sai da security.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ce za a samu mutum yau a ce wuƙa za a daɓa mai wuƙa wanda za a iya rasa ransa. Ku ga wancan. Ka gane ni?
Ban gane ka ba.
To bari in gaya maka, ni ba Fulani ba ne kuma ni ba Bororo ba ne. Na yi wannan shigan ne saboda ma'aikata barnan a ce su ne so uku. Kana dalilin.
Ku je ku nemo mashin mai lafiya, mai rai, wanda bai sha wahala ba. Idan ka taso, ka yi min flashing. Zan
Eh, a turo mota, a kawo mota.
Zan iya gode maka domin gaskiya yanda na amshe ka, ka zo mini a fiska a irin waɗanda